Assalamu alaikum. Wannan bidiyo za mu yi shi ne ga ɗalibai waɗanda suke karatu na ganin insha Allah mun ba su wasu shawarwari wanda in dai sun yi amfani da su, insha Allah za su taimaka musu wurin karatunsu. Abu dai na farko ga ɗalibi, kar ya sake ya sa cewa abu ba zai iya ba. Ma'ana, dukkan abin da za ka yi, ko in ce karatun da aka baka ko kuma ka nema, ka sa a ranka cewa insha Allahu babu wani abu mai wahala, za ka iya. Ka mai da hankali, ka sa a rai cewa za ka iya insha Allahu. Na biyu, ya zamana cewa ka san abokan da za ka yi ma a makaranta, wannan zai taimaka ma. Kamar yadda ake Hausawa suke cewa, "Ka gaya min wane abokanka, sai in gaya ma kai wane." To, yana da kyau ka san cewa akwai abokan da su kansu ka san idan ka yi su dama ka shirya wa yin karatu ne. Amma akwai abokan da ka san idan ka yi su ka san cewa ma babu maganar yin karatu a ko ina ne ma, ba wai sai a makaranta ba. Tunda za ka ga a sabgogin rayuwa ma, ko na neman abun duniya ko dai wasu abubuwa da za a rufa kai asiri, kai kanka ka san cewa idan kake tare da wane, insha Allahu za ka nema halak ɗinka ko kuma za ka rufa kanka asiri. Haka idan wane ka bi, ka san cewa abun ba zai kyau ba. To don haka ko a makaranta, matsayinka na ɗalibi, ya dace a ce ka san kalar abokan da za ka yi. Wannan zai yi matuƙar taimaka maka. Sai abu na uku kuma, ya kasance cewa dukkan abin da aka yi maka, misali na farko dama ya zamana cewa kana shiga ma aji, kar ka rena ko da ko me za a yi. Saboda wani ɗalibin yana da wani abu na cewa a'a, abun nan an koya mana a secondary ko kuma an koya mana a primary ko kuma an koya mana a junior. A'a, to ka ɗauka cewa ko da an ma abun, dole akwai wani abu sabo da za ka amfana a ciki. Kar ka sa a ranka cewa ba za ka amfana da komai ba a ciki. Ka ɗauka cewa dole akwai wani abu da za a faɗa wanda zai amfanar da kai. To wannan abun shi ma zai taimaka maka. Then kuma sai bayan idan an yi, ya zamana kar ka bari abin da aka yi ya kwana ba tare da ka duba shi ba. Tunda wani za ka ga idan aka yi abu, ko wani ɗalibin ko wata ɗalibar sai ta ajiye har sai an ɗau lokuta, aƙalla sai ka ga wani ya yi sai dab da za a fara jarabawa ko za a yi musu wani gwaji na test tukunna zai ɗauko abu ya fara bincikawa. To ya zamana cewa a sanda aka yi duk wani abu da baka gane ba, idan ba ka tambayi ma malami ba, tunda za ka ga akwai waɗanda suna da kunyar tambaya a aji ko dai wani abu. Akwai abokinka ko abokiyarki wadda kika san cewa sun gane ko kuma sun fi ki ganewa, tunda in kuka duba yatsunmu ma ai ba daidai suke ba. To sai ka tambaya su fahimtar da kai, wannan zai taimaka. To wannan su ne a wannan bidiyo. Ku jira mu zuwa wani bidiyon da za mu fitar, insha Allah za ku ji wasu shawarwarin da za su taimaka wa ɗalibai. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara shiga dukkan lamuran baki ɗaya. Dukkan wasu ɗalibai da suke karatu, Allah ya ba su nasara, Allah ya taimaka, Allah ya shiga lamuran baki ɗaya. Amin. Kar ku manta, ku ci gaba da bibiyan mu, za mu dinga kawo muku waɗannan bidiyo domin ilmantarwa da ba ku shawarwari waɗanda za su taimake mu, su taimaki kowa da kowa. Mun gode.